ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, mai rahama mai jin ƙai, wanda ya arzita mu da haɗuwa a wannan unguwa mai albarka ta Minannata, ba don komai ba sai don tunatar da kanmu akan addini na Musulunci. A Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya haɗa mu a nan, Allah shi haɗa mu a gida na Aljanna Firdaus baki ɗaya. A babu wani alkhairi ga ɗan uwa musulmi irin ya samu kansa a hanya ta Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikin hanyoyin nan na Allah Maɗaukakin Sarki irin wannan haɗuwa ana karantar da ayoyi na Allah da hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun dai ji malamai sun gabata sun yi muna bayanai, malami na farko da malami na biyu, Allah ya sakanka musu da alkhairi. Domin shi addinin Musulunci faɗi ke gare sa. A duk inda ka ɗauko, to za a iya samun wani kuma ya shiga ya magana. A ƙarƙashin wannan gaɓar, za ni tunatar da kaina da 'yan uwa musulmi akan abin da ya shafi halaye kyakkyawa, waɗanda yana ɗaya daga cikin abin da ya zama na wajibi ga kowane musulmi ya ɗabbaƙantu da su, ya ɗabi'antu da su, domin samun rahama ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin samun aljanna Firdausi. Domin idan mutum bai ɗabi'antu da su ba, to za ya yi da na sani a ranar da da na sani ba ta yin amfani. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kare. Halaye masu kyawu abubuwa ne waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke so, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'u na gari. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, wa innaka
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, haƙiƙa ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, kana akan ɗabi'u masu girma, ɗabi'u waɗanda suke Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda da su. Don shi na da aka tambayi Aisha, yarda Allah ta tabbata a gare Alƙur'ani. Bi ma'ana, idan kana son ka gane waye manzo sallallahu alaihi wasallam, to bi a cikin Alƙur'ani min fatihatihi ila khatimatihi, tun daga farkonsa ya zuwa ƙarshensa. Duk wata ɗabi'a wadda aka ambata a cikin Alƙur'ani wadda yake mai kyawo ce, to Allah subhanahu wa ta'ala wato ya siffanta manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan ɗabi'a ɗin. To don shi ne ake son wato al'umma su kasance masu kwaikwayo da manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba mu kan iya biya wato sawu bayan sawu ya zama mun bi manzo sallallahu alaihi wasallam daidai wa daida, amma kuma ana son kai iyakacin ƙoƙarinka ya zama na cewa kana kwaikwayo da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zan duk inda ya aza ƙafa ka yi ƙoƙarin azawa. Domin me? Domin ya al'umma musulmi, yadda muke son aljanna, yadda muke cewa muna son rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala, to magabata tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da taba'ul atba, wannan hanya ce suka bi, wato ta abin da ya shahi halaye na gari. Babu abin da ya kai mu inda ya kai mu irin kasancewa kauce ma dokoki na Allah. Don shi na Allah maɗaukin sarki a cikin wata aya yana cewa, wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah maɗaukin sarki ya ce, wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kau da kai daga ambatona, wato ya kau da kai daga karantarwa ta Alƙur'ani, ya kau da kai daga karantarwa ta sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika yana da rayuwa mai kunci. Bi ma'ana nan rayuwa ta duniya zai rayu la yusminu wa la yughni min ju', zai rayu a cikin kunci, zai rayu a cikin damuwa, zai rayu a cikin la haula wala quwwata illa billah, kamar yadda muka samu kanmu a halin yanzu. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah madaukin sarki ya ce kuma wato za mu tayar da shi a ranar alkiyama yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Ubangiji na, me yasa ka tayar da ni makaho alhali a nan rayuwa ta duniya na kasance mai gani? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah madaukin sarki zai bashi amsa, ya ce ai tamkar haka a nan rayuwar duniya, idan aka ce ka yi sallah sai ka ƙi, idan aka ce ka sadar da zumunta ka ƙi, idan aka ce ka yi ɗa'a ga mahaifa ka ƙi, idan aka ce ka yi ayyuka na alkhairi ka ƙi. To don shi na yau muka tayar da kai kana makaho. Don shi na al'ummar musulmi, wajibi ne mu bi dokoki na Allah, mu bi karantarwa ta Allah, mu bi karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan muka yi haka, rayuwarmu ta nan duniya za ta yi kyau, sa'annan kuma a lahira wato fiyaka. Don shi ne al'ummar musulmi ya kamata mu bi dokoki na Allah. Mun dai ga yanayin da muka samu kanmu a cikinsa. Ga 'yan kidnapping nan sun yawa, ga talauci nan ya yi yawa, ƙuncin rayuwa ta yi yawa. Kai ko mai dukiya kake, ko mai arziki kake, a halin yanzu kana cikin wani ƙunci naka. Saboda mi? Duk wanda ya zama na koyo shi a yi ta roƙonsa, a yi ta bincikarsa, a yi ta tambayarsa, ai ko shi yana cikin damuwa. Domin mai muƙama yana cewa, wala turajjil wudda mimman yara annaka muhtajun ila falsi. Kada ka yi tsammanin so ga wanda ya ga cewa ba abin da kake so face kuɗinsa. Don haka ɗan adam Rayuwa mai kunci, ga abubuwa nan sun yawa, zalunci na shugabanni ya yi yawa. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Imamu Muslim, yarda Allah ta tabbata a gare sa, ya ruwaito a cikin Sahihu Muslim, ya ce: "Sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu." Mutane guda bakwai, ba wai kwara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba, shidda, bakwai, a'a, mutane masu halaye guda bakwai, ranar alkiyama Allah zai yi musu inuwa da inuwarsa wadda babu wata inuwa face wannan inuwa ɗin. Mun san kuma yanayi na alkiyama, yawma yafirru almar min akhi
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
wa ummi wa sahibati likulli imri'in. Wato wannan rana kowa take ta kansa yake, kowa babu wata alaƙa da za ta sanya ka ji kana son ka taimaka ma mutum, ko yaya yake gare ka, ko mahaifi ne, ko mahaifiya, ko mata, ko ɗan uwa, ko ɗan ɗa, ko ɗiya, kai kowa ta kansa yake a wannan rana. To idan ya zama na haka kenan, wato mu tashi mu yi makan mu ƙiyamun lai. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin wannan hadisin yake cewa Allah zai yi ma wasu mutane guda bakwai inuwar da babu wannan inuwa face ta Allah subhanahu wa ta'ala. Daga ciki al-imamul adil, da shi aka fara. Wato idan shugaba ya kasance adil, ya zamana mai da'a ga Allah, ya zamana mai ba da haƙuƙuka ga abin da ya shahi ra'iyya, to Allah subhanahu wa ta'ala shine na farko daga cikin mutanen nan bakwai da Allah maɗaukin sarki zai yi ma inuwa, wato inuwar da babu irin ta ko babu ta face wannan inuwa a ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, wannan duka kamar ɗauka a ce introduction ne, gabatarwa ne akan abin da ya shahi al-akhlaqul mahmudul jamila, halaye waɗanda suke abin godewa, waɗanda yake masu kyawu, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ke son kowane musulmi ya zamana ya ɗabi'antu da su. Daga na farko daga cikinsu akwai ada'ul huquq, ba da haƙuƙuka. A malami wanda ya sauka a halin yanzu ya magana akan abin da ya shafi haƙuƙuka na mata da miji. To wannan taƙaice ne. Akwai haƙuƙuka tsakanin bawa da Allah subhanahu wa ta'ala, akwai haƙuƙuka tsakanin bawa da bawa, akwai haƙuƙuka tsakanin mutum da matarsa, ko mutum da mahaifinsa, ko mutum da abin da ya shahi mahaifiyarsa ko ‘yan uwansa. To wannan wajibi ne ya zama na ai ada'ul huquq, ba da haƙoƙi, domin Allah subhanahu wa ta'ala zai yi tambaya a ranar alkiyama game da waɗannan haƙoƙi ɗin. Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a."
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل.
Wal jari dhil qurba. Allah maɗaukin sarki ya ce: "Wa abudullah", ku bautata ma Allah, "wala tushriku bihi shay'a", kada ku yi shirka da Allah maɗaukakin sarki ga bautarsa da kowa. Wannan shine haƙƙi na farko ga kowane musulmi wanda yake wajibi ne ya bayar da shi, kuma idan ya naƙasar da shi, ya tauye shi, to ranar alƙiyama zai sha kashi, kuma kashi ba ɗan ƙarami ba, domin zai dawwama a cikin wuta. Allah maɗaukin sarki shi kare. Akwai hadisi wanda nake yawan ambato, wanda Alhafiz Abubakar ibn Manda ya ambata a cikin littafinsa Kitabul Iman.
Yake cewa da isnadin sai ya zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ku sahabbaina, ku bani labari ga ɗaya daga cikinku ya koma gida sai ya tarar da matarsa da wani ƙato. Shin yaya za ka yi in kai ne? Ya za ka yi? Nan take sai wani sahabi ya tashi ya zare takobi, ya ce, ya Rasulallah, kafin a ce kwabo na gidda kansa. To shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ta'ajabuna min girati akhikum hada? Eh, yanzu za ku yi mamakin kishin wannan ɗan uwan naku? To wallahi Allah ya fi shi kishi game da ai shirka da shi, game da bauta. Don haka Allah Maɗaukakin sarki baya son a yi shirka da shi ga bauta. Babu abin da Allah ke ƙyama irin ka ba da haƙƙinsa ga waninsa. Don shi na kuke ganin wannan ƙungiya mai albarka ko ina ta tafi take ƙoƙari akan ɗabbaka tauhidi. Domin wa afdalul ulumi asalud dini wa fadluhu yazharu yawmad dini. Mafificin ilmomi baki ɗaya waɗanda ya kamata a sani kuma a yi aiki da su shine asuluddin, sanin tauhidi, sanin ƙala Allahu ƙala rasuluhu, sanin wato kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ga bauta. Duk wani haƙƙi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya cancanta, kada ka ga wato wata hikima ce za ka yi ka jingina wannan haƙƙin ga wani bawa komi matsayinsa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la tatruni kama ataratin nasara almasih, faqulu innama ana abdun, faqulu Abdullahi wa rasuli. Kada ku wuce wuri wajen tsananin soyayya gare ni kamar yadda Kiristoci suka wuce wuri wajen son Annabi Isa alaihi salatu wassalam har suka ce masa ɗan Allah. Kuma a Allah Maɗaukakin sarki ya barrantar da Annabi Isa akan wannan, ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون.
Allah maɗaukin sarki ya ce lan yastankifa Almasih, Annabi Isa baya kyama an yakuna abdan lillah, ya zan bawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kan alfahari yake yi da cewa shi bawan Allah ne. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan su ma mala'iku makusanta ba sa kyamar su zan wato bayi na Allah, su ma alfahari suke yi da cewa bayi ne na Allah. Wato nan wato a wani uslubi ne balarabe, sai wanda ya karanci larabci ya tsomo a ciki ya shiga ya sani, ya san hikimar da ke ciki. Wato ana sukan waɗanda suka mai da Annabi Isa alaihi salatu wassalam waton ɗan Allah, sai aka gamo da mala'iku, su ma Larabawa suna ce musu ‘ya'ya ne na Allah mata. To don shi nan Allah maɗaukin sarki ya game ya nuna cewa dukkansu alfahari suke yi da su zan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. To don shi ne tauhidi, babu wani aiki wanda zai kasance karɓaɓɓe idan babu tauhidi. Don haka duk wani hali da za ka yi nagari, komi matsayinsa, komi kyawunsa, komi ƙyalƙyalinsa, idan ya zan babu tauhidullah bi asma'ihi wa tauhidul rububiyya wa tauhidul uluhiyya, to wannan waton halayen nagari sun zan banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
To wannan wato tana yi mana nuni hawa yau ita wannan aya akan wato mu tsaya ga addini, mu tsaya ga tauhidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Haka hali na biyu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke so ya yarda da shi shine al'amanatu, amana. Allah madaukin sarki yana cewa inna Allah ya amurukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Hasbu. Allah madaukin sarki ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, ya amurukum, yana horonku, an tu'addul amanat, ku ba da amanoni, ila ahliha, zuwa ga ma'abuta amanonin nan. Sannan Allah madaukin sarki ya ce wa idza hakamtum, idan za ku yin hukunci, bainan nasi, tsakanin mutane, to ku yi hukunci da adalci. Ina shugabanni waɗanda ya zamana cewa suna amfani da wannan dama su haye madafan iko, amma kuma suna zalunci. To zalunci a ranar alkiyama wanda ke yinsa zai kasance cikin da na sani. Babu waɗanda Allah maɗaukakin sarki ke so irin shugabanni waɗanda na yi adalci, don shi na ko ɓangare na abin da ya shahi wato samun rahama suna gaba-gaba. Amma kuma a lokaci ɗaya idan suka kasance a kan abin da ya shahi zalunci, to suna waton gaba-gaba kuma ga azaba ta Allah maɗaukin sarki. Allah shi kare. Al'ummar musulmi, shugabanni na wannan ƙarni, wallahi da mutum ya sani wannan lokacin ko an ba shi shugabanci ya ce baya so, akwai haɗari. Domin wanda aka ba shugabanci na ƙaramar hukuma, to fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Duk abin da aka baka jagoranci sai an tambaye ka ranar alkiyama. Adalcin ka kawai zai fitar da kai daga wannan yanayi din. Idan kuma ka yi zalunci, kamar yadda ni ambata muna, wallahi mun ga yadda idan aka riga aka sanya mutum kabari, shikenan, shikenan, it is too late to cry, in ji bature ko, when the head was cut. Wallahi da an sa mutum kabari, in bai shirya da Allah ba, wallahi ta ƙare, ya shiga cikin yanayi. Wa hibalatun kullul anami rahinuha min a'ilin mutakaffifin aw qusridi wa mumajjadin hashada al mawaliya wa atala fi mulkihi wa mu'abbadin lam yuhshadi aradat bani sasan fi gulwa'iha qidaman.